Sai ya cuta ke, Allah zai saka miki, kuma Allah sai ya saki baki mijin da ya fi shi ɗin ne. Allah zai baki mai kuɗi ma ba sai kin cire kuɗin ki kin kashe masa.
Dama soyayya ce ta sa na bashi kuɗi.
To ai shine, amma in Allah yadda zan miki maganin shi. Maganin mutum Allah, kuma Allah shi zai iya maganin kowa, ya iya maganin komai.
Sosai da gaske sosai.
Amma in Allah da ni ko sai na kwatanta masa, na nuna masa ni ya mace ce. In Allah da zan nuna masa ya yaudari ƙawata. To ba wani abu. Maganin biri karin maguzawa.
In ji Hausawa.
Ki ƙyale ni da shi.
Mala, me kike ana wurin? Huta, ko ba gidana za ka huta? Allah ma na tashi gaba tashi. Ba za ka tashi. Ba za ka tashi ba. Kai, nan gurin hutawa ne an gaya ma nan gurin hutu ne? Ko rinkattawa ce gurin hutawa? To Allah ya sa na ƙara ganin ka anan kana huta sai na zana ka. Hey, me ka farce? Zo mana. Kai, malam za ka yanke farce, ka yanke farce. Sai ne ruwa kake kana wuce da wuta za ka yi mun. Da Allah malam yanke mana farce. Zan sabko. Hannu da kafa za ka yanke. Au, yanka farcen ne sai ka hau kaina?
A kai baka san ni baka ga yana da kai da ya goce na faɗi buɗa ka goyi na ka goce na faɗi ba.
Kai, ni kai wa rauni.
Amma waye kai sako?
Wallahi, kamar yadda ka fitar jini a jikina sai na fitar da jini a jikin ka.
Waye?
Uwarka.
Waye?
Yanzu ko ɗan
Eh, ka gane? Ai ni ta sana'ar. Eh, kai Allah ya tsina wannan mutum. Ni da na haɗu da wani ɗan iskan rikakken ɗan daban gaya ma ya ci ubana. Wajen ya ne da ka san shi ya kasa yi. A yanka na na yanke shi. A to, kai ma ya ci ubana da rakodan nan da komai dai wannan ya yi wannan tsada su da wannan abu na.
Ina ce Ibro Ibro kana gali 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 nake to.
Ba zan ji ba.
Aboki na ba ji ba toshe kunni. To ka gani dan sanarwa nake ta saurari ni a rediyo.
Kai kuma taka sana'ar kenan?
Eh, da na ji sanarwa ko rasuwa na ma dai ba zan kai rasuwa. Idan aka rasu na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to na san akwai girki a gobe.
Ya kware kwa gidan mutuwa kan
Sai mu lallaba a ji a kai gawa sannan mu zo mu rufe girki. Da cokali na ka gani. Ɗaya kuma na bada a wanki wallahi. Ballan ta da mutuwar manyan mutane masu kuɗi.
Haka ne ko ni ma ai
A rarraba a baka kuɗi. Ko ba haka bane? Yawa. Kana ji ko? To lokacin sanarwar ne zai zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa.
Allah ya yi wa Alhaji Musa Sani rasuwa. Ya rasu a unguwa mai lamba 2 kan titin Ɗan Marke.
Allah sarki ya rage kan musulmi. Da kai ta sana'ar ta zo. Ko ba haka bane? Za ka je ne?
Gani mana. Gani ai
Wani ma ta shiri ne ce. A to na gayyace ka.
Don ba mutum bai samu gurin da
Ya gara abin da isa na so na tambaye ka ba komai bane illa maganin wace ke ka fi ni sanin ta mana. Kaga abin da nake so da kai, ka san yarinyar nan tana bala'in son ka cikin zuciya. Ka yaudare ɗaya, ka yaudare ɗaya. Dan Allah wannan yarinyar ka gaskiya ka mutum ya amince da ita.
Lokaci na ba tsaya tsaya ba na so gaskiya. In dai kana so mu shirya da kai amma ka daina irin wannan. Ka san duk abin da kai sai an yi maka ko kamata dini ta dana ko ba ka ba. Kai ma kana so ka haifa, kana so ɗa na gari ki zo isa Shari'a ba tare da yi mata yaudara ba, ko ba haka ba?
Ba abin nake so da kai. In lokaci komai dabara ka, komai abu, in Allah ya ɗin nan sai an yi.
Eh to, amma ana sara ana duban bakin gatari shine sara, amma ba ka dinga sara barbar ba. Abin da nake so in kana cewa wai kana abu da Allah ya ce tashi in taimake ka.
Salamu alaikum. Yawa, lafiya, lafiya, lafiya lau. Yawa, da Allah kwatance aka yi min da nan wajen.
Nan?
Eh, akwai wani yaro da nake nema ne.
Waye?
Eh, sunansa Ahmed. Eh.
Ahmed ne.
Au, to kai ne? Wallahi kai ne sirikin na? To madalla, to madalla. Wato ya ta ce dama ko da yaushe na tuhume ta ta neman magana a kansa.
Haka ne.
Eh, ita nan duniya ba wanda take so sai shi. Ni kuwa kaga da mutunci na ba zan yi wa 'yata auren dole ba, dan na san illarsa. To shine maganan nan, idan da wasa ne in sani, idan kuma da gaske ne. Ayo kuma dai ka fito min a mutum yaro.
Wallahi baba, shi da abokin na dai yana dan nema ne kuma, amma dai yanzu dan mahalli.
To da tsaya tsaya tsaya, magana ta rashin muhalli ce? To in dai magana ta rashin muhalli ce ta kare. Akwai gidan da nake ginawa ban karasa shi ba, amma dan dai wanda za su tare shi da ita, ai wannan babu matsala. Eh, wannan babu komai. Kana dai santa aiko? Kana santa? To fa ni'imar, alhamdulillah. Saboda haka ka je ka shaida ma iyayenka, ni ma kuma zan yi bincike, a yi abin da za a yi a ɗaura aure, kowa ma ya huta. Eh, madalla, Allah ya yi albarka.
Abin da nake ta nanata ma kenan, nake ta gaya ma, nake ta kwaɗaitar da kai abin nan.
Sai take nan. To ba lokaci yayi ba yanzu?
To ba shine nake gaya ma ba.
Eh, da mu wancan rashin abin ne babu.
Ka san abin da kai ne?
Eh.
Ka tsinci dami a kala. Wannan shine ake cewa ka tsinci dami a kala.
Ranar biki za a cake.
babbar Kai za a fita ma.
Ban kashe.
Kai.
Take nan.
Shata baban Amerika, ni ba waƙa na fi so ba, ba waƙa nake so ba, ni ba wannan waƙa nake so ba, labarai nake so. A ba mu labarai.
A'a. Wannan duniya ake da rediyo biyu haka.
Wallahi kaga rediyo ne ga ba ni na labarai nake son ji. Labarin da nake son ji ba shi suke yi ba.
To.
Ita wannan gidan rediyon Kano ne, wannan kuma gidan rediyon Jigawa ne. Banda waƙa ba abin da suke yi nan.
Nan wannan
Eh, wannan kuma.
Lallai. Allah ya taimaka.
Amin.
Shi ne dai a yi dama don ka ji kiɗa ne da.
Wallahi ni kawai dan ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa fa kenan.
A to ka taɓa jin an sanar da mutuwar talaka a rediyo?
Ana sanar da bikin suna na karuwa da aka samu a gidan Alhaji Ado Usman.
Wannan maganar banza.
Eh, ya gane mun sana'a. Wato kai ba ka so ka ji karuwa.
Ayo kuma mu da muke son mu ji an rasa. Allah wallahi.
Ani Allah wani ran wannan sana'a ce haka.
Haushi ta bani. Yo kuma nan me wani ayari an samu mu da muke son mu ji an tafi. Ta bayan buɗa uban wayar da buɗa mata ne masu zaman gidan aure. Kaga haushi ya sa na san gidan. Allah maman ɗan ɗan da tijo da ɗan da tijo ya Allah. Bismillah. Kuwa abokin aiki. Dole dan wake ya sha ci. Dole a ci dan wake yau. Sama da iko Allah kabo. Ruwa. Ruwa abokin aiki. Dan Fulani ice diyan arkura. Hey, sama alhamdulillah. Da na kai gidan jalo na tashi.
Daga wannan na tashi wallahi ina kai ruwan gidan Jalo na tashi sai gidan dan wake. Allah ya sa ya hada ya man balas yau. Ka Allah sarki. Aha. Kai sama da ikon Allah kabo. Matafiya a dawo lafiya. Ya. Diga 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 ga diga mun ragatin sun ɗauke shi. Ruwa abokin aiki. Aha. Kai.
Daushe, daushe, daushe.
A'a. Allah ya taimaki wanzan.
Dan garaman masu ruwa.
Aba in dai ruwa ne kan ai ba magana. Ye ruwa abokin aiki.
Ni ma wani yaro nan zan duba na bada kuɗi ya kai min ruwa.
To.
Na tara yan kwaba kuma bai yi.
Ye nake To.
Ban gan shi ba tun da sai ban gan shi ba sai mu je ka kai.
To.
Dan an riga an gama haɗa kwabar da komai.
To kuma da daga wannan fa na tashi.
A'a. Yau kai tun da Allah ya baka sana'a tashin me za ka yi? Ai ya fi kai ta wannan mutuwar zuciyar.
A wannan sana'ar ruwan idan zan gaya maka abin da na ajiye wallahi ba za ka yadda ba.
Eh.
Ita sana'a ai sirri ce.
Kwadai kuwa.
Abin da ake so a rayuwa duk sana'ar da kake karkare na. Allah zai sa albarka.
Ka duba dan uwanka abin da ya koma yana yankan farcensa. Wai Ibro ya bari ai yanzu.
Haba.
Allah.
Inna lillahi.
Sai ya sai ya bari ya sayo rediyo. Ya ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una to an yi mutuwa. Wai duk mutuwar da aka yi aka faɗa a rediyo to ta mai kuɗi. Saboda haka can zai tare sai an yi bakwai. Yana kuma zaune da rediyonsa. Da ya ji an dada faɗan wata sai ya bari kuma.
Sai tashi.
Eh.
To ai ba shi da hankali.
Gari gari fa yanzu.
Duk mene zai dandana mutuwa.
Eh.
Idan dunanka ka kasa kunne ka ji an faɗi mutuwar wancan.
Mu je ka kai mu.
An a tsaika nutsu ka ji an faɗi mutuwar wancan. An faɗi mutuwar wancan.
Wata ran ko za a faɗi wacce ba za ka ji ba.
To ko
Ba kamar yaran nan ne masu jaridan nan ba. Su da sunansa su buga sharri.
su buga sharri.
Eh, je to mu ba za mu buga ba da baki za mu faɗi tarihin uwar.
Wani bakin mu jaridar ɗayan ba tsohon sa ya saci jaki ba a buga a jarida mu.
A mu
Jakin ya wali.
je ka kai mu.
Da Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da Allah ina ganin nauyin ka don Allah ka yi haƙuri. Ruwan nan gidan Umar Jalo zan kai shi.
To amma dai yanzu banda abun ka ko shi jala in kace ni ka kawo wa ba zai ce ko.
A'a yinin suna ake yi.
Ko yinin jana'iza ne in kace ni ka kawo.
Da Allah ka yi haƙuri ruwan nan wallahi.
Yaushe dan fa kana da sana'a ne in yawon maula kake yi yaushe zan zo ne mamaki.
Amma ba a fagen sa ne ka tadda ni.
Ai shine nace in yawon maula kake yi.
A kan sana'a ta ka same ni.
To mu je ka kai mu.
Yawwa da Allah ka yi haƙuri. Da Allah kar mi haka da kai.
Mai sana'a fa shi ake roƙon alfarma a gun.
Sahura mai ɗan wake ba yanda ba te.
Ko mai tubani ce ni ai na fita gun.
Kar ka rena ta kar ka wannan za ka ba hankali. Mu je kai maka. Ai mu in dai aikin ruwa ne.
Mun tun da aka kawo wani abu ɗan tsami-tsami ne yi ke da mu ga wani kwano haka.
Wannan tun ma manyan ba kuwa ne ya same.
Wato a tunaninka abincin sadakar ya to kun sani. Kun ban mu da wannan.
Ba wani abinci ne wannan.
Mun ci abinci mun sha shayi, kowa ya tafe cikinsa wannan karan.
Kuma wannan in ka kula Alhaji, wannan faɗan ɗan gun wannan ne ka kana ta gidan ba abin da bai tara nan ko rufin asiri ne, sai dai addu'a, sai dai addu'a. Eh, Alhaji, mutumin yanzu a zai bai yanzu a je a tambaya abinci abin kunya makan da ina zuwa fatan alaƙumi je yau shekararsa 100 da kusan 20 ke.
Yanzu da haka ba za mu yi. Ina jin kunya kara ce.
A buƙatar wani ne ta kama ni dole tunda dan uwana ne ba.
Bai ne fa ina. Karatu kuma aka sa? Ke? Kina ina? Kina ina wannan yarinyar? Zo. Idan babar ki ta zo. Ki ce wannan rediyon ga ina na bata a gidan tashar gidan rediyon Kano. A bata a wannan tashar gidan rediyon Kano.
Ai ta jin duk abin da za a ji, in an ji labari da an ce ina labari inda na mutuwa ne, sai a maza a neme ni a gaya mun a ja ina aka mutu, me kar a canza wannan. Ba aka sanar da wata mutuwa na ji ban ji a gida an zo an gaya mun ba, wallahi ki gaya mata a maimakon aurenta. Wallahi. Da kina ji ai da an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a neme ni a gaya mun. In a saurara a ji a wace unguwa ce, Alhaji wane ne.
To sai ka dawo.
Saboda mu sana'ar sai dole cin abincin mu nan ne. In ba mun je mun zauna ɗan zaman makokin nan na kwana 3 zuwa 7 ba, to ba mu samu wannan ba, sai mu ta yawo da yunwa.
Ita rayuwar duniya ba abu na ɓacin rai irin mutum bai da sana'a.
Ayo dama mana. Mutane ba suna ta cewa wai ba askin nan koma gadi ba.
A kan me?
Ayo.